So muka sifatu da wa'annan kyawawan ɗabi'u, 'ya'yanmu su ma za su yi koyi da mu. A yau yara da dama sun shagaltu da wayoyi, wasanni da abubuwan nishaɗi, yayin da ilimin addini da tarbiyya yake samun koma baya. Kuma duk wannan ya samu asali ne ta gurin sakaci da ake samu ta gurin iyaye. Iyaye sun ba da harkan tarbiyya wa makarantu kaɗai suke kula da wannan, wadda kuma abu ne da ya kamata a ce iyaye suna yi, makaranta ana yi, sai a samu natija mai kyau. So na daga cikin sakaci da ake samu na gurin tarbiyya, za ka ga a gidaje yayin da aka shagaltu da lamuran bukukuwa ko wasu abubuwa, za ka samu uwa da 'ya'yanta sun shagaltu suna rawa, har a samu cikin 'ya'yan wasu suna rikodin abun da ake yi a watsa a cikin kafafen sadarwa irin Facebook da TikTok, wadda abun ba zai tsaya iya su ba, zai watsu cikin al'umma, wasu ma su yi koyi da su. Wannan abun yana ɓata tarbiyya, musamman ita uwa, 'ya'yanta mata ba wadda suka fi koyon karatu a gurinta sama da 'ya'yanta. A lokacin da ita uwa ta zama 'yar sharholiya, ba ta kula da tarbiyya, to lallai su ma 'ya'yan za su shawo daga gurinta. A duk sa'ilin da suka yi aure, wannan karatun da suka koya daga gurinta, irin karatun da za su tafi da shi gidajen mazajensu. A nan kuma 'ya'yan da za su haifa su ma irin tarbiyyar da za su ba su kenan. So muka sifatu da wa'annan kyawawan ɗabi'u, 'ya'yanmu su ma za su yi koyi da mu. A yau yara da dama sun shagaltu da wayoyi, wasanni da abubuwan nishaɗi, yayin da ilimin addini da tarbiyya yake samun koma baya. Kuma duk wannan ya samu asali ne ta gurin sakaci da ake samu ta gurin iyaye. Iyaye sun ba da harkan tarbiyya wa makarantu kaɗai suke kula da wannan, wadda kuma abu ne da ya kamata a ce iyaye suna yi, makaranta ana yi, sai a samu natija mai kyau. So na daga cikin sakaci da ake samu na gurin tarbiyya, za ka ga a gidaje yayin da aka shagaltu da lamuran bukukuwa ko wasu abubuwa, za ka samu uwa da 'ya'yanta sun shagaltu suna rawa, har a samu cikin 'ya'yan wasu suna rikodin abun da ake yi a watsa a cikin kafafen sadarwa irin Facebook da TikTok, wadda abun ba zai tsaya iya su ba, zai watsu cikin al'umma, wasu ma su yi koyi da su. Wannan abun yana ɓata tarbiyya, musamman ita uwa, 'ya'yanta mata ba wadda suka fi koyon karatu a gurinta sama da 'ya'yanta. A lokacin da ita uwa ta zama 'yar sharholiya, ba ta kula da tarbiyya, to lallai su ma 'ya'yan za su shawo daga gurinta. A duk sa'ilin da suka yi aure, wannan karatun da suka koya daga gurinta, irin karatun da za su tafi da shi gidajen mazajensu. A nan kuma 'ya'yan da za su haifa su ma irin tarbiyyar da za su ba su kenan. So muka sifatu da wa'annan kyawawan ɗabi'u, 'ya'yanmu su ma za su yi koyi da mu.